Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan Abuja, kashi na 14. Masu sauraro, a karatunmu na baya mun tsaya ne a inda Shamsiya ta je gidan su Juriya. Ɓangaren innanmu ta fara shiga, bayan sun gaisa ta mata murna ne sai ta shige ciki wajen su Juriya. A can ta hango Nafisa tana alwalar la'asar. Juriya tana ɗaka tana gabatar da sallah. A nan muka tsaya muka yi muku alkawarin ɗorawa. Ita ma sallah ta yi domin da alwalarta ta baro gidanta, ta san lokaci zai mata a hakan. Bayan sun idar ne suka hau gaishe-gaishe, Juriya na tsokanar Farha a kan ta girma ta isa yaye. Ke dai bari sis, abin da nake son ki ban shawara a kai sis, ya zan nan da sati 3 nake son yaye ta. Nono na gaba ɗaya ya koma silifas, babu kyan gani, ya bar ni da fata, ga ciki na ma sai a hankali tunda na haihu, don ma Allah ya sa abbansu mutum ne mai kawaici, baya son ya ɓata raina, amma ba namijin da zai so hakan, don kan ya koma hakan, na kula yana matuƙar son wajen sosai. Sista, kin kawo kuka wajen maganinki? Dariya suka saka, Juriya ta ce, kina bin matsayin da bai kai nawa ba Allah. No, ba haka ba ne dear, ai gaskiya kina burge ni wajen hangen nesa. Wallahi na san ba komai ba ne ya jawo haka, sai mai da hankali da kika yi, kika koya a wajen Mama Balki. Da muna ganin kina ‘yarta, amma tana baki wahala ne, ke komai a gidan yana miki amfani, haka ne kam. Don ko ni a da wataran sai na ji na gaji, ba na son taimaka mata, da ta fahimci hakan ba ta mun faɗa, amsa take yi takan ce jiki da jini. Tun yanzu dai, kin san me zaki ‘yar uwa. Na farko ki nemo waɗannan garin maganin, ki fake su waje ɗaya, ki samu alkama ki jiƙa ta, kina yin kunu, kina zubawa ko da madara ko ba madara, za ki iya sha, ke ko a ruwa za ki iya sha, amma ya fi kyau a alkama da madara, musamman ma ta shanu. Magungunan su ne kamar haka: nonon kurciya, ganyen bafulatana, gadalin nono, su ne abubuwa ana samu a wajen masu sai da maganin mata. Sai kuma na biyu mai sauƙi kuma yana yi sosai shi ma, wanda za ki samu farar shinkafa, ki wanke ki jiƙa a kai markaɗe ta zama kunu, sai ki daka bagaruwa da ake tsarki da ita, kina ɗibar kaɗan ba mai yawa ba, kina yin kunu kina sha. Za ki iya saka madarar shanu ko ta ruwa, in babu za ki iya shan shi haka. Bambancinsu da wancan, in ya karɓi mace yana daɗewa a jikinta sosai, sannan kuma ba a son ƙiwa, ki yau ki ƙi gobe, sannan ana son a yi kamar na wata ɗaya zuwa yanda nonon ki ya lalace. Ɓangaren narkarwa kuwa, ki samu man kaɗe wanda ake shafawa faso ko kaushi, sai kina shafawa a cikinki da nonon naki da dai inda kika san akwai narkarwar. Kin ji waɗannan a sauƙaƙe kenan. Kai, amma wallahi ‘yar uwa na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sauke ki lafiya, ya ba mu bebi mai albarka. Sun koyar da kai ta yi a ranta ta amsa, dalla in za ki amsa ki amsa. Ba ma son gulma, kika yi cikin ma, sannu Nafisa sarkin rashin kunya. Na gode da ni kike wannan maganar tunda ni na yi cikin. Cikin kaɗuwa Nafi ta hau zara ido, ta ma kasa magana. Su kuma dariya da kunya ce ta kama su, musamman ma Juriya, ashe yayanta duk yana jin su. Tashi ta yi ta je ta lallaɓa ta fita wajen shi, kai a ƙasa. Sannu da zuwa mine. Yawa princess, how are you feeling now? I'm kind of okay, amma fa kaina yana juyawa, kuma cikina na motsawa sosai. Na ta jin tsoro kuma abun na mun daban haka. Ki ta haƙuri kin ji princess? We will be fine insha Allah. Kawai haƙurin nan naki da na san ki da shi za ki ci gaba. Za mu yi komai. We can get it all. Murmushi ta yi, shi ma haka ya yi kissing bayan kunnenta a hankali sai da ya sa tsigar jikinta ya tashi. Yanzu tunda Shamsiya ta zo bari na je wajen innarmu, na yi hira ta nima. Gaida shi Shamsiya ta yi, ya yi ma Farha wasa ya tafi. Nafisa ta aika da abincin shi da komai, da ƙyar ta karɓa don kunya da tsoron yayan nata. Dariya suka yi ta mata, bayan ta dawo ne ta ce, La, matar yaya, na haɗa mana zogalen da ramar. Kai, amma Allah ya miki albarka. Tashi ta yi suka je, Nafina haɗawa suna hira, ta sa komai za ta yanka albasa kenan. Juriya ta dakatar da ita. Nafisa, kar ku sa mana albasa, sai dai a naki, don mu muna da masu shinshinar bakinmu. Eh, Baki san ba a son in yamma ta yi mace ta ci albasa ba? Don haka ki kiyaye, ko ke zaki in mijinki na gida ki haƙura da albasa. In ko kin ci, ki tabbatar kin wanke bakinki tas, yanda ba yanda za a yi ya ji warinta. Godiya suka sake mata dukkan su. Shamsiya ta ce, lalle zan yawaita zuwa gidan nan domin na samu sirrin da ya sa baki taɓa faɗa da mijinki ba, kuma kike iya controlling ɗin shi haka. Haba Shamsiya, ai mace ba ta control namiji, sai dai ya zamar mata bawa a lokacin da ita ma ta zamar mai bawa. Namiji baya sanin ya zame miki bawa, sai dai ya ji mutane na cewa ya zama mijin hajiya ko mijin kanta ce da sauransu. Babban abin da ke jawo ma mace hakan kuwa shine neman soyayyar Allah makaɗaici. In mace ta nemi soyayyar Allah ta kuma samu ta gana da miji, wanda hakan ya yi ƙaranci a cikin mata, daga wajen boka sai ɗora rai akan maganin mata, bayan ba su kaɗai ne ke riƙe zaman aure ba. Wallahi in Allah ya so, mace ta gama samun dacewar duniya da lahira. Don haka ni sirrina na zaman gidan aure shine son Allah da neman Allah ya soki. Saka soyayyar miji a saman ta Allah shi ke saka mata faɗawa halaka, daga zuwa wajen boka zuwa zinace-zinace da dukkan abin da ya kauce hanya. Don haka ina horonku da neman soyayyar Allah. Wani irin daɗi ne ke ratsa su dukkansu, musamman ma Jabir da ya kawo kwanuka da niyyar yin alwala ya tafi masjid. Wani irin daɗi ya ji ya kuma gode wa Allah a zuciyar shi sosai da samun mace kamar Juriya. Su ma sallah suka yi, suka raka ta ta hau abin hawa ta tafi, tana cike da farin cikin samun ƙawa kamar Juriya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a karanto muku wannan littafi na 'yan Abuja. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ibrahim Bello Yobe nake cewa da saduwar alkhairi, na barku lafiya.